أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل صلاة محسنة وسلم سلاما محسنا على سيد المحسنين وإمام المحجلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Jama'a masu bibiya, masu kasancewa tare da mu akan wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV, ina mana barka da wannan lokaci, barka da sake kasancewa tare da ku. To alhamdulillah, masha Allah, Allah ya ƙara ara mana lokaci da rayuwa, ya ƙara kawo mu wannan lokaci da za mu ƙara yin bayanin wasu fa'idoji musamman game da al'amarin abin da ya shafi wannan channel na Gwani Mai Ismi TV da ya saba kawowa. Wannan dai channel na Gwani Mai Ismi TV, kamar yadda muka saba bayani, guri ne da yake ƙoƙarin fito da wasu sirrika manya masu girman gaske kuma mujarrabai, ɗauka daga ɓangaren itatuwa ne, ganyayyaki, saiwoyi ne, furanni ne, kauciccika ne da dai sauransu. Haka kuma fannin ayoyin Alƙur'ani da fannin sunayen Allah da fannin surorin Alƙur'ani, duka mukan yi ƙoƙarin faɗin wasu sirrika, wasu fa'idoji masu girman gaske game da su. Sannan mukan ƙoƙarin taɓa fannin ilimin falaki, ma'ana ilimin tafiyar rana da wata da sauran planet, wato duniyoyi da muke da su, ma'ana kawakibai kenan da muke da su, da kuma sauran irin su burujai, zodiac kenan, da mansions, wato munzuloli, masaukai na rana da wata, da dai sauran fannoni irin su ilimin ramli da kuma fannin fassarar mafarki. Duka wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV zai riƙa gudanarwa, ma'ana zai riƙa kawo su. Da wannan ne muke ainihin godiya musamman ga al'umman da suke nuna mana suna gwada abubuwa da daman gaske kuma suna ganin fa'ida da ijaba game da abin da suke jarabawa. Waɗansu suna kiran mu a waya, wasu suna turo mana saƙo ta lambar wayar da muka saba bayarwa, wasu kuma suka ma yi liking, wasu su yi comment, wasu su yi sharing. Duka muna godiya sosai. Kuma kamar yadda muka ce, domin samun ainihin karatuttuka masu girma masu mahimmanci da kuma sirrika masu matuƙar amfani waɗanda suke mujarrabai, a yi ƙoƙari a danna subscribing, sannan a danna ƙararrawar sanarwa. Ta haka ne zai baka dama duk sadda muka saki wani sirri ko muka zai baki dama duk sadda muka saki wani sirri ko muka yi bayani wani laƙani, za a sanar da kai ko a sanar da kai, a sanar da ke, domin a sami daman saurara don a amfana, ma'ana a fa'idanci da wannan fa'idar da muka yi bayani a kai, imma na wani sunan Allah ne ko wata ayar Allah subhanahu wata'ala da Allah ya bayani a cikin Alƙur'ani, ma'ana muka fahimci aka samu ainihin sirrinta da fa'idojinta wanda za a samu maslaha a game da al'amuran rayuwa, ko wani sunan Allah daga cikin asma'il lahil husna, ko ma wani ganye ko wani tsiro ko wani fure ko kuma wani kauci ko sassaƙe na wasu itace da muke da su. Duka in dai aka danna subscribing, aka danna alamar ƙararrawar sanarwa, to duk sanda muka saki wani sirri mai matuƙar amfani ko wani fassarar mafarki ne ko wani ilimi ne da ya shafi fannin ramli da fannin ilimin falaki, za a sanar da kai insha Allahu rabbi, domin ka sami damar saurara. Sannan lambar wayar mu ita ce wadda muka saba bayani ta shafin mu na WhatsApp da kuma Telegram. Lambar wayar a Telegram group ne, wato channel mai suna Taskar Gwani Mai Isimi, amma a WhatsApp ba group ba ne, da dai ita muke yin WhatsApp, musamman masu ƙarin bayani da tambaya da kuma dai fatan alkhairi da addu'a. Lambar ita ce +234 81 33 33 22 89, ma'ana +234 81 33 33 22 sai 89. Ita ce lambar mu ta shafi mu na WhatsApp da Telegram, wato group ɗin Telegram mai suna Taskar Gwani Mai Ismi. To masha Allah, alhamdulillah, a yau za mu yi bayani ne dangane da wata sura wacce take mai girma, mai fa'ida, mai matuƙar muhimmancin gaske. Wannan sura tana da girma, ita ce Surati Yasin, wanda za mu yi magana a kanta ita ce Surati Yasin. Surar Yasin tana daga cikin surori 114 wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ainihin saukar da Alƙur'ani, wanda ita Surati Yasin tana daga cikin sura 114. Saboda haka Surati Yasin tana da ƙarfi sosai.
Malamai sukan ce, sukan kira ta da ita ce qalbul Qur'an, ma'ana zuciya Alqur'ani. Akwai fa'idoji da sirrika daban-daban waɗanda suke bila adadin da take ɗauke da su ta fannoni daban-daban na rayuwa, na al'amura, na buƙatuwa, wanda za mu yi bayani kaɗan daga ciki, wanda zuwa gaba kuma za mu ƙara ɗorawa insha Allahu rabbi. To da farko ita surati Yasin ana yin alwala da daddare kamar yadda akan yi shafa'i da wuturi. To ana karanta ta a matsayin shafa'i da wuturi, ma'ana ana yin sallah nafila raka'a uku, bayan an yi raka'a biyu a sallame a tashi a kawo wuturi. To daga nan kuma bayan an sallama sai a karanta istighfari kafa 1000. To ita wannan nafilar da ake a matsayin shafa'i da wuturi da daddare kafin a kwanta bacci, to tana tafiya ne da abubuwa da daman gaske. Na farko tana tafiya ne da in dai mutum ya lazumce ta a kai, to zai riƙa samun ijaba game da al'amuransa na addu'a da sauransu. Sannan kuma takan zama dafa'i game da al'amuran rayuwar mutum da duk wasu al'amura da mutum ya tasa gaba. Ma'ana takan zama maganin baki, kambun baka, maganin mayu da matsafa ga baki ɗaya da masu jefe-jefe. Takan zama dafa'i mai ƙarfin gaske, sannan kuma jalabi ne za ta janyo masa alkhairi insha Allahu rabbi. Bayan an yi nafilar raka'a uku an sallame, to kowace fatiya Yasin kafa ɗaya, sannan kuma sai a karanta istighfari kafa 1000. To wannan yana da ƙarfi sosai, sirri ne mai girman gaske. Sannan sirri na biyu, ana ainihin karanta ita surati Yasin kafa ɗaya, amma yadda ake yin aikin shine idan aka karanta daga farko, in aka zo mubin na farko, to za a tsaya gurin sai a yi sujjada, sai a ainihin karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, ma'ana tasbihin Annabi Yunus alaihi salam wanda ya yi a cikin cikin kifi da ya haɗu da dare uku, ga duhun dare, ga duhun kifi, cikin kifi, ma'ana duhun cikin kifi domin yana cikin kifin ne, kifin ya haɗe sa, sannan kuma ga duhun teku, ma'ana duhun ruwa. To da yawa na tasbihin sai Allah ya ce ya tsiyartar da shi, ya kuɓutar da shi daga ainihin wannan cikin dufunnai uku da yake cikinsu, ma'ana ya zamanto kifin nan ya amayar da shi. To ita wannan addu'a la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin addu'a ce mai girman gaske, ismullahi azam ce da take yaye dukkan wani kunci da tsanani. Bayan an yi sujada, to za a karanta ita wannan addu'ar kafa bakwai. Idan an karanta Yasin din an zo mu bi na farko, sai a yi sujada, sai a karanta Yasin, sai a karanta wannan addu'ar kafa bakwai, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. To sannan sai a dago daga sujada. Bayan an dago daga sujadar, akwai wasu huruf guda bakwai. Waɗannan harfan su ne harfan da ba su daga cikin Fatiya. Ma'ana muna da huruful hija'iyya guda 28, ma'ana harfa guda 28 waɗanda duk wani larabci na duniya yana da waɗannan harfan aka gina shi. Kamar yadda a karatu na boko akwai alphabet, ma'ana wato harfa guda 26. A ciki akwai wasula guda biyar, akwai baƙaƙe guda 21. To a ɓangaren da ya shafi larabci muna da baƙaƙe guda 28. Waɗannan baƙaƙen guda 28 su ake kira huruful hija'iyya. To a Fatiya tana ɗauke da harfa guda 21, amma babu wasu harfa guda bakwai da suke ciki. To waɗannan harfan guda bakwai su ne ake kira ismullahi azam, waɗanda sunayen Allah ne waɗanda ake yin tasarifi da su na fannin addu'o'i da samun ijaba daban-daban. To waɗannan harfan akwai fa'un, wanda a karatunmu na allo mukan ce mata fa. Akwai jimun, wanda a karatunmu na masu allo mukan ce mishi jin ƙarami. To sannan akwai shinun, wanda a karatunmu na allo mukan ce mata shin mai ruwa. Sannan akwai ca, wato wanda akan ce mata tha'un kenan, tha'un. Ca ce mukan ce mata a karatunmu na allo, akan kira ta da tha'un a karatun Hafsa haka. Sannan akwai zamula hannu, ma'ana ɗamusa hannu mai ɗigo, akan kira shi da za'un, za'un mukan ce mishi zamula hannu.
Saboda ɗamula hannu ake mai ɗigo, ɗamula hannu mai ɗigo kenan. Sannan akwai ha ƙaramin mai ruwa. Akan kira shi da ha'un a karatun Hafs kenan. To akwai ha ƙaramin mai ruwa. Sannan akwai zaira, wanda a karatun Hafs ma'ana akan kira ta da zayyun. To waɗannan harfa su bakwai su ne suka fitar da aka fitar da sunayen Allah guda bakwai. To sunan Allah da fa'un take ɗauka shine ya faradu, sai jimun tana ɗaukan ya jabbaru, sai shinun tana ɗaukan ya shakuru, sai tha'un tana ɗaukan ya thawabu, sai za'un tana ɗaukan ya zahiru, sai ha ƙaramin mai ruwa tana ɗaukan ya habiru, sai zayyun tana ɗaukan ya zakiyu. To saboda haka idan aka zo mubin na farko, bayan an yi sujada an karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin kafa bakwai, sai aka ɗago, to sai a karanta ya faradu, ya faradu, ya faradu, ya faradu, ya faradu, sai a yi 1000. Idan aka yi 1000 sai a roƙi Allah. Sannan sai a ƙara ɗaukowa daga farkon Yasin, sai a zo na biyu, mubin na biyu. Idan aka zo mubin na biyu, sannan sai a ƙara yin sujada, a karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, sai an karanta bakwai, sannan sai a ɗago, sai a karanta ya jabbaru, ya jabbaru, ya jabbaru, sai an yi 1000. Sannan sai a ƙara komawa daga farkon Yasin, sai a zo mubin na uku, sai a ƙara yin sujada, a ƙara yin tasbihin ƙafa bakwai, ma'ana la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Sannan sai a karanta ya shakuru ƙafa 1000. Sai a ƙara ɗaukowa daga farkon Yasin, sai a zo mubin na huɗu, sai a ƙara yin sujada, a yi wannan tasbihin ƙafa bakwai, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Sannan sai a karanta ya thawabu, ya thawabu, ya thawabu ƙafa 1000. Sannan sai a ƙara koma daga farkon Yasin, sai a zo mubin na biyar, sai a ainihin yi sujada, sai a ainihin yi tasbihi bakwai, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Sannan sai a karanta ya zahiru, ya zahiru, ya zahiru ƙafa 1000. Sannan sai a ƙara komawa daga mubin farkon Yasin, sai a zo mubin na shida, sai a ainihin yi sujada, a karanta tasbihi kafa bakwai, sannan sai a ainihin la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin kenan. Sannan sai a karanta ya khabiru, ya khabiru, ya khabiru, sai an karanta shi kafa 1000. Sai a ƙara koma daga farkon Yasin, sai a zo mubin na bakwai, sannan sai a ƙara yin sujada, a tasbihi la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin kafa bakwai, sannan sai a karanta ya zakiyu, ya zakiyu, ya zakiyu kafa 1000. To haka ake. Sannan kuma a ƙara koma daga farkon Yasin, sai a karanta Yasin ɗin gabaki ɗaya har ƙarshe, ma'ana kafa ɗaya. To wannan aiki, aiki ne mai girman gaske. Idan mutum yana da hali zai iya yin shi a zama guda, to zai iya yi. Idan ko babu hali, in ka fara aikin ran Lahadi, to idan ka zo mubin na farko kai sujada, kai tasbihin bakwai, sannan ka zo kai sunan Allah 1000, to sai ka yi addu'a, sai ka tashi. Gobe idan ka ɗauko daga farkon Yasin, sai ka zo mubin na biyu, ranar Litinin kenan, sai ka yi sujada, ka yi tasbihi, sannan sai ka yi ainihin sunan Allah Jabbaru kafa 1000, sannan sai ka yi addu'a, sai ka tashi. Jibi haka, Talata haka ake haɗa ta a kwana 7. To insha Allahu rabbi, wannan duk aikin da aka tasa gaba, amma ana so a yanka bayan an kammala aikin, kuma a ainihin sa turare mai ƙamshi lokacin da ake aikin, to za a ga abin mamaki, kuma za a ga sirri mai girman gaske wurin samun ijaba da biyan buƙata da duk wata buƙata da aka tasa gaba. Sai dai a roƙi alkhairi, kada a roƙi sharri. Wannan sirri mujarrabi ne, an jarraba shi ya fi a irga, kuma cikin yardar Allah an sami nasara, an sami dacewa cikin yardar Allah. Sannan har ila yau Yasin akan karanta ta kafa 41. Kullum za a yi ta kafa 41 har kwana 41. To idan aka yi wannan aikin, ita ma duk girman bukatan da aka tasa a gaba, to da izinin Allah bukatan nan za ta biya kafin a cika waɗannan adadi na kwana 41. Wannan aiki ne wanda ake ɗaukar shi babban aiki, kuma wanda sai muhimmiyar buƙata, ta babbar buƙata ake ainihin shiga aikin da shi. Sannan har ila yau akwai kuma wata kaifiya da ake yi. Ana samun ƙur'ani, mutum zai ɗora ƙur'ani a kai, sannan sai ya ainihin miƙe tsaye ya karanta Suratul Kahfi kafa ɗaya in zai iya a tsaye, a yafi ƙarfi sirrin. Amma in ba zai iya yi a tsaye ba, to sai ya zauna ya yi a zaune, ƙur'anin yana kansa. Sai duk inda aka zo kuri, ma'ana Kafi tana da kuri guda 10.
Kafi, Suratul Kahfi tana da kuri guda 10. To duk inda aka zo kuri za a ainihin karanta Yasin ƙafa ɗaya. Duk inda ka zo kuri za ka karanta Yasin ƙafa ɗaya. Yasin ɗin za ta zamanto ƙafa 10 kenan, kafin kuma ƙafa ɗaya. To haka ake aikin. Idan an kammala sai a sami abin sadaka, musamman mai na yanka. Aikin ana yin shi tsawon kwana 3 ne sai a yanka. In ya yi yawa aikin shine kwana 7, amma a kwana 3 ma akan gama duk abin da aka tasa gaba. Da izinin Allah ana samun nasara da biyan buƙata da ijaba sosai. Sai dai in ba za a iya ɗaukan ko ɗora Ƙur'anin akai ba, to ana iya yin aikin ko da ba ɗora Ƙur'anin akai ba, shine. Amma aikin in aka ɗora Ƙur'anin kuma aka yi a tsaye ya fi ƙarfi fiye da a ce a yi shi a zaune. Sannan in aka yi shi a zaunen da Ƙur'anin akai ya fi ƙarfi fiye a yi shi a zaunen ba tare kuma da Ƙur'anin an ɗora shi akai ba. Saboda haka kowanne aka yi yana yi kuma yana da ƙarfin gaske, sai dai mataki-mataki ne da yadda mutum zai iya. Wannan shi ma sirri ne mujarrabi kuma mai ƙarfin gaske akan kowane irin al'amari da aka tasa a gurin Allah Subhanahu wa ta'ala da ake neman wata buƙata ko Allah ya biya wasu buƙatu, za su biya cikin yardar Allah. Insha Allahu Rabbi akwai wasu fa'idoji na Yasin ɗin da za mu yi magana a kai nan gaba. Za mu ainihin takaita a nan, za mu ɗora gaba in Allah ya so yarda. Akwai Yasin wadda ake ce mata mai almakashi, wanda ake saƙa ta da Suratul Mulki, ma'ana Tabaraka. Saboda a cikin Yasin akwai ayar da take cewa wa yaquluna mata hazal wa'du in kuntum sadiqin. Haka cikin Suratul Mulki Tabaraka nan ma akwai wa yaquluna mata hazal wa'du in kuntum sadiqin. To waɗannan ayoyin akwai yanda ake saƙa su, ake almakashi da su, ma'ana ake saƙa su ta yadda ake aikin da kuma fa'idojin da tasarifi da wannan sirrin ake yi da Yasin da Tabara. Sannan har ila yau akwai a sunayen Allah guda huɗu, wanda Yasin tana da sunayen Allah guda huɗu a cikinta. Akwai wani sirri wa shi ma wanda nan gaba za mu yi bayanin sa. Sannan Tabara tana da wasu sunayen Allah guda huɗu, wato sunayen Allah nan akwai Ar-Rahman. Yasin tana da Ar-Rahman guda huɗu a ciki. Sannan a wannan ayar ta Tabara, wato Suratul Mulki Tabara, ita ma tana da wato Ar-Rahman guda huɗu a ciki. Irin su Ar-Rahman ɗin kamar Yasin akwai irin su innama tunziru man taba'a zikra wa khashiyar Rahman. Wannan ayar Ar-Rahman ya fito. Sannan a cikin Suratul Mulki, wato Iza Waqa, akwai irin su allazi khalaqa sab'a samawatin tibaqa ma tara fi khalqir Rahman. Wannan Ar-Rahman kenan cikin Suratul Mulki. A cikin Yasin akwai irin su qalu ma antum illa basharun misluna wa ma anzala Rahman. Wannan ayar ita ma ta zo da Ar-Rahman. Saboda haka a cikin kuma Suratul wato Mulki Tabaraka akwai ayar da ta zo da Ar-Rahman ita ma har ila yau, awalam yara wala ɗayri fawqahum safat wa yaqbid ma yamsikuhunna illa Rahman. Wannan ita ma Ar-Rahman ta zo. Sannan har ila yau dai a cikin Yasin akwai irin su atakhizu min dunihi aliha man yuridu Rahman, nan ma Ar-Rahman ta zo. Sannan har ila yau a cikin surar Mulki akwai amman hazal ladzi huwa jundul lakum yansurukum min dunir Rahman. Wannan ita ma Ar-Rahman ta zo. Haka dai zaka ga guda takwas ne Ar-Rahman Ar-Rahman waɗanda suka zo a cikin Mulki da kuma Yasin. Sannan akwai ayar kuma har ila yau gaba da take cewa qalu ya wailana man ba'athna min marqadina haza ma wa'ada Rahman cikin surati Yasin. Haka dai cikin Suratul Mulki akwai qul huwar Rahman. To in ka lissafa waɗannan Ar-Rahman Ar-Rahman ɗin su takwas ne, ma'ana Yasin tana da huɗu, Tabara tana da huɗu. To akwai sirrin shi shi ma da za mu warware nan gaba da ake da Ar-Rahman ɗin, wanda duk Ar-Rahman in aka zo da yadda ake karanta da yadda ake tasarifi da shi, da kuma waccan Yasin mai almakashi da muka yi magana, da wasu adadi da wasu fa'idoji da za mu ƙara yin bayani. Saboda haka dai a ci gaba da kasancewa da mu akan wannan YouTube channel na Gwani Mai Ismi TV, kuma a yi ƙoƙari a danna subscribing, kuma a danna ƙararrawar sanarwa, wacce duk sadda muka saki wani sirri ko wata fa'ida, bayan ka yi subscribing kuma ka danna ƙararrawar sanarwa, za a sanar da kai cewar eh lalle an saki wani karatu ko wani sirri wanda za ka zauna ka saurara domin ka fa'idantu, ka kuma ilmantu, ka ƙaru ga baki ɗaya. Saboda haka ina ma 'yan uwa barka da wannan lokaci. Allah ya karɓi ibadunmu da muke gabatarwa a cikin wannan wata na azumin Ramadan, ya kiyaye mu, ya mana maganin duk abin da zai dame mu duniyar mu da lahirar mu. Alhamdulillah, masha Allah, Gwani Mai Ismi Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa.